Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta bayyana cewar ta shirya tsaf domin ɗaukan duk matakin da ya dace akan duk wanda aka samu da tada zaune tsaye bayan sanar da sakamako na ƙarshe tsakanin gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda kotu ta sanya gobe Juma'a 12 ga watan 1 na shekarar 2024 a matsayin ranar da za ta sanar da hukunci na ƙarshe ta bayyana wane ne halastaccen gwamnan jihar Kano. Inda kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Sufi Muhammad Hussaini Gumel ya bayyana cewar sam rundunar ba za ta bari son zuciyar wani ɓangare ko wata ƙungiya su taru su gudanar da wani abu da bai kamata ba a faɗin jihar Kano bayan sanar da sakamako, wanda zai samar da tashin hankali ko kuma fitintunu a tsakanin al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Hussaini Gumel, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano. Ina so in yi ma jama'a bayani da cewa wannan runduna ta 'yan sandan jihar Kano tare da gamayyar sauran jami'an tsaro da muke aiki tare a wannan jiha, hakika mun shirya tsaf kuma za mu ba da kyakkyawan tsaro a game da wannan abu da muke tunkara, wato ranar Juma'a lokacin da kotun koli da ke zamanta a Abuja za ta yi yanke hukunci na ƙarshe game da zaɓen gwamna da aka yi. Hakika a can baya mun yi, kowa ya gani lokacin da aka yi zaɓen gwamna, mun ga irin rawar da jama'a suka taka, mun ga kishin ƙasa, mun ga kishin jihar Kano, mun ga kishin kai, yadda aka haɗa kai da mu ba a sami yamutsi ba ko kaɗan. Bayan haka aka tafi kotun tribunal, shi ma ran da ta ba da sakamakon zaɓe muka tattauna da mutane masu ruwa da tsaki, suka kuma ba mu goyon baya, aka kuma gaya wa jama'a cewa kada kowa ya tada hankali, kuma aka bi wannan shawarwari, jihar Kano take zaune lafiya har zuwa wannan rana. Daga baya aka zo aka ba da sakamakon zaɓe na Court of Appeal, shi ma mun yi zama da shugabannin siyasa, shugabannin addinai, iyayen ƙasa, sarakuna, malamai da dukkan mai ruwa da tsaki, sun goya mana baya 100%, kuma Kano tana zaune lafiya har zuwa wannan lokaci. To wannan sakamako da za a bayyana na ranar Juma'a shine mataki na ƙarshe, kuma mu mun san mutanen jihar Kano mutanen Allah ne, duk abin da Allah ya kawo za a karɓe shi hannu biyu, kuma tarzoma ba alkhairi ba ce illa fitina da za ta jawo wasu su rasa rayukansu, dukiya ta salwanta, kuma sunan jihar ya lalace. Kowa ya san muhimmancin jihar Kano a Najeriya, wuri ne na kasuwanci, wuri ne na neman ilimi, wuri ne na alfahari. Ba za mu yadda muna ji muna gani wani ya kawo wani son zuciya ko wata ƙungiya a yi amfani da wata dama a tada hargitsi a cutar da al'umma ba. Mu 'yan sanda tare da sauran jami'ai a shirye muke, a dunkule muke, kuma muna da mutane, muna da kayan aiki, muna da motoci da za mu shiga lungu-lungu, sako-sako, mu tabbatar da tsaron nan mun tabbatar da shi. Don haka muna kira da mutanen jihar Kano da kada su ji tsoro, kada su firgita, kada kuma su ji wani abu. Abin da kawai za su yi mana shine duk inda aka ga wani motsi da ba a fahimta ba na wani shirye-shirye na a cutar da jama'a, a yi taraf a sanar da mu. Akwai lambobi da za mu bayar na katta kwana wanda idan aka kira mu za mu zo, kuma duk mutumin da yake son ya tada kayar baya to a shirye muke mu yi fito na fito da shi, domin tsaron lafiyar jama'a da dukiyarsu ya fi duk wata buƙata da wani yake da shi ko wata ƙungiya take da shi. Don haka a zauna lafiya don jihar Kano ta ci gaba, don jihar Kano ta riƙe darajarta. Akan haka ne halin yanzu nake kira ga kowa da kowa da ya tsaya tsayin daka, ya ba da goyon baya, ya tabbatar da cewa wannan lokaci ba lokaci ne da wani zai amfani da shi ko ita ba domin ya sami wani buƙata tasa ko ta wata ƙungiya. Wannan shine kira da nake wa mutane. Na gode.
Kwamishinan 'yan sandan ya ƙara da bayyana cewar rundunar ta shirya tare da sauran ɓangarorin jami'an tsaro sun shirya tsaf don ganin daƙile duk wata tarzoma da wata hayaniya da ka iya faruwa bayan sanar da sakamakon. Kazalika za su kama duk wanda suka samu tare da ɗaukan matakin shari'a kansa. Za dai a sanar da hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano na ƙarshe a gobe Juma'a tsakanin gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin jin yadda za ta kaya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.